Kamar kullum, yau ma ga mu tafe da bayani akan sallar yau 5 ga watan Ramadan, hijira 1445, wadda ake gabatarwa wannan sallah a dararen watan Ramadan dan neman kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da samun yarda da samun biyan buƙatu da kuma wato samun rahama da gafara da yarda ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ba da haƙuri, har yau ba a same ni a watan Ramadan ba. Ko sau ɗaya ba a same ni ba. Wallahi tallahi sai dai a yi haƙuri. Wallahi sai dai a yi haƙuri. Ina ta ƙoƙari za a same ni insha Allah. Amma har yanzu abubuwa a watan nan ba su saitu ba. Abubuwan da ake gabatarwa lokacin ya musu kaɗan. Eh, lokacin ya musu kaɗan. Saboda haka da Allah a yi haƙuri. Amma dai wannan lokacin da nace 2:30, 3:30, shi za a ci gaba da lalubata. Amma dai a yi haƙuri. Har yanzu contact ɗina ba su dawo ba. An bani till 26 wannan watan za su dawo. Saboda haka na rasa contact na mutane da yawa. Don haka a ɗan yi haƙuri insha Allah. Amma dai za a same ni a wannan 2:30, 3:30 insha Allah. A dinga nema na. Ina sa ran komai ya kusa daidaita. A sallolin yau 5 ga watan Ramadan su ne raka'a shida ne. Raka'a shida, abinda ake karantawa kowace raka'a ƙul huwallahu ƙafa 10. Kowace raka'a ƙul huwallahu ƙafa 10. Raka'a shida sallama uku. Kaga za a samu ƙul huwallahu goma goma sau shida. Za a samu ƙul huwallahu 60 kenan. Za a samu 60 a wannan raka'o'i guda shida. Saboda haka in an idar, abinda za a karanta ya wasi'u, ya wasi'u 100. Eh, sunan jalabi ne shi ya wasi'u. Ana samun yalwa da buɗi idan mutum yana cikin ƙunci, in yana karanta ya wasi'u, ya wasi'u, Allah zai fidda shi daga cikin wannan ƙuncin, zai sawo masa yalwa hissan wa ma'ana da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To amma dai wannan ƙafa 100 ake karantawa. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.